Assalamu alaikum warahmatullah. To AES, yanzu maganan AES ake, maganan Confederation. Yana da kyau duka kowa da kowa wanda ya kama tun fitawan CNSP har zuwa Confederation kenan. Mu yi alfahari da abun da muka ɗan ƙoƙarta muka ba da daidai dai ƙarhinmu, daidai gwalgwado. To cikin abubuwa ni dai gaskiya alhamdulillah da nake alfahari na cewa mun yi ma CNSP, mun yi ma ƙasanmu, mun yi ma AES. Shine na cewa tun farkon tafiya, lokacin da yawancin 'yan siyasa da suka ga an zo an juya mulkin Bazoum, suka je suka shiga ɗaki suka kama tabji, suna fatan Bazoum zai dawo, suna fatan CNSP kenan za su faɗi, suna fatan ma har a kawo mana yaƙi. Sun riƙe tabji suna ta addu'a. Mu lokacin muka zo muna taruwa, muna haɗuwa, muna nuna cewa mun ma ƙasan mu suciyan, kuma ban mu tare da duka ukuban da sai da yawo ta sa mana, kuma ban mu tare da cewa a kawo ma ƙasan mu yaƙi. Alhamdulillah, daga nan Egypt muke taruwa da 'yan uwa gaba ɗaya na Niger da har na wasu ƙasashe ma, muke addu'a, muke sabkar Ƙur'ani, muke declaration na goyon baya ga sojawa, na goyon baya ga ƙasa, na goyon baya ga duka mutanen ƙasa. Muka hito muka kama mu ne nan, mu ne can, mu ne 'yan jarida, muke zama da su, mu wane ne, don mu fahimtar da su da cewa Niger kinmu ta fi mana komi, kuma ba mu yarda ba da takunkuman nan. Har daga baya sai aka zo aka kawa AES. Abun cikin alfahari da muke yin shi daga nan Egypt, muna iya cewa in ka hidda zonkin AES, Mali, Burkina da Niger, to diaspora ta ƙasashen AES da suke Egypt ce mu ne cikin na farko da muka yi gagarumin taro, babban taro na nuna goyon baya ga AES. Wannan kawai 'yan lokaci kaɗan bayan an yi AES, kafin ma a yi magana Confederation. To alhamdulillah, wani abin alfahari ne. Muka zo muka yi babban taro, muka haɗa duka 'yan ƙasashe daga nan Egypt Care, muka nuna ma duniya da cewa AES ba wasa ba ne, AES da gaske ne, muna goyon bayan shugabanninmu, muna goyon bayan ƙasanmu. Yanzu duka wani abu da zai biyo baya duka zance ne. Yanzu mutane da yawa zaka ga sun hito, ko 'yan siyasa ko wasu mutane, suna yin abu don ta yi daɗi, amma lokacin da ta yi zahi, ɓoyewa suka yi, suka riƙe tabjinsu suna neman ƙasanmu ta faɗi. Yanzu za ku gani mutane da yawa za su hito, tun da shi kenan Confederation ta kahu, AES ta kahu, yanzu tahiya ne kawai ake. Sai ku ga mutane da yawa, 'yan siyasa, wasu masu makamai, wasu masu kuɗi, wasu masu wane ne, su ne yanzu za su hito su riƙa neman haɗa taro, su riƙa cewa suna goyon bayan CNSP. Munafunci ne na 'yan siyasa da yawa, sun iya, sun sani, mun san su. Suna yin abu don kansu, don gyaran kansu, ba don ƙasa ba. Mu dai zan mu ci gaba da alfahari na cewa mun ma ƙasanmu, mun ma Confederation kinmu, mun ma mutanen ƙasanmu. Duka abu ne wanda in ka yi, ka yi alfahari da shi don ka ƙara ma kanka himma na cewa tahiyan gaba ta ma hi nisa, tahiyan gaba ta ma hi kyau. Abin alfahari ne. Kuma uwa sai mu haɗu a comment section, ku faɗi abu da kuka yi alfahari da shi tun lokacin zuwan CNSP har zuwa yin AES, har kuma yanzu ga mu mun je mun koma Confederation ta AES. Kuma mu ci gaba da addu'a. Duka mutum, ko ma wane ne, ko mun mukamin shi, ko wane ne shi, inda yana son ƙasarmu da alheri, to Allah ya kama mushi, Allah ya taimaka mushi, Allah ya bashi lada, Allah ya saka mushi da alheri, kuma Allah ya mushi hanya da zai je ya cimma gurin shi na yin wannan alherin ga ƙasarmu. Sannan kuma ko wane ne, ko wane ne a duniya, ba wai a Nijar ba, a duniya gaba ɗaya, ɗan Nijar ne ba ɗan Nijar ba, in kuma yana neman ma ƙasarmu da wani abu mara kyau, to Allah tona asirin shi, Allah tozarta shi, Allah maida mashi sharrin shi cikin al'amarin shi da cikin iyalan shi. Allah ya kama mana don tafiyar mu insha Allah ta yi kyau. Tahiyan ƙasar nan, tahiyan AES namu ne na mu duka. Ƙaramin ƙoƙari da za mu yi duka shi ma ƙoƙari ne. Hannu da hannu ne muke haɗawa don AES ta samu inci, don AES ta ci gaba, don AES ta kare ƙasa. Allah ya kama mana mu duka. Allah ya samu dace. Sai mu haɗu da ku da abin da kuka yi alfahari da shi a cikin comment section.
Wakili da ke magana da sunan ƙungiyoyin nan na Sahel, AES, Mali, Niger, Burkina Faso, ya fito ya shaida ma manema labari, ya ƙaryata wannan labari na ƙamzon kurege da yake yawo a cikin kafafen sada zumunta na cewa da ƙasashen na Niger, Mali da Burkina Faso suna so su koma cikin Tsarin ƙungiyar ECOWAS. Ya ce wannan labari na ƙarya ne, labari ne na ƙamzon kurege, inda kafar sada zumunta ta RFI ta ɗauko tana yaɗawa, labari ne na ƙarya, inda ya ce tsakaninsu da ECOWAS babu zancen komawa har abadan abada. Ya ce takarda ce wadda ƙasashen ECOWAS suka buƙata ƙasashen na Sahel, Mali, Niger, Burkina Faso, da su kawo a tattauna dangance da yadda za a ci gaba da al'amara musamman na kasuwanci tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya biyo bayan ficewar ƙasashen daga cikin tsarin ECOWAS, inda takarda ce mai nuna cewa da ko da ƙasashen na AES sun wuta cikin tsarin ECOWAS, bai kamata ba a zanƙi gaba tsakaninsu, za a ci gaba da kasuwanci musamman tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, wanda kasuwancinsu suke gudanar da kasuwanci, inda matuƙar an sa gaba aka liƙe wannan harkar kasuwanci zai kawo koma baya ga ƙasashen duka, musamman Nijar da Najeriya su ne za ƙwara dangance da wannan abu. Don haka suka kawo takarda aka yi yarjejeniya na cewa da duk da ƙasashen na Nijar, Mali, Burkina Faso sun huta daga cikin tsarin ECOWAS, babu gaba tsakaninsu, kuma ɗan ƙasar ɗan ƙasar da yake cikin ECOWAS da wanda yake cikin AES za su ci gaba da alaƙar su kamar da. Gabar da addakwai tsakanin ƙasashen na ECOWAS da na AES ba su shahi al'ummar ƙasashen ba. Don haka aka ce gwara a yi abin a rubuce, shine wannan takarda da ƙasashen biyu aka wakilci Niger da Mali domin su ta yi su tattauna tsakaninsu da wakilan ECOWAS yadda za a ci gaba da gudanar da harkoki tsakaninsu. Don haka duk wanda yake cikin ƙasar ECOWAS da wanda yake cikin ƙasar AES zai iya shiga cikin ƙasar guda ya gudanar da kasuwancin shi ba tare da ya biya wani haraji ba ko kuma wani fatanti ko kuma carte de séjour. Don haka wannan takarda bakin abin da ta kumsa kenan, inda kafa sada zumunta ta RFI ta ɗauko labari na ƙarya take yaɗawa na cewa da ƙasashen na Sahel, Mali, Niger, Burkina Faso suna so su yi mi'ara koma baya domin komawa cikin ECOWAS, inda wannan labari san ba haka ba yake, labari ne na ƙarya, labari ne na ƙamzan kurege. Mai magana da yawun ƙungiyar ta AES ya shaida ma 'yan ƙasa cewa da su kwantar da hankalinsu, su zancen komawa ECOWAS babu shi, inda hotuni yanzu ƙasashen na AES suka ƙirƙiro da sabon fasfor nasu na kansu mai wanda suka ɗebe tambarin sai dai tambarin ECOWAS suka aza tambarin su na AES. Kawo yanzu dukka al'ummar ƙasashen nan uku, duk wanda yake da wani fasfor in ya yi expire, wato da cewa ya daina aiki kenan, in za a sake mai wani sabo za a mishi fasfor ne wanda yake ɗauke da wannan tambarin AES. Ga waɗanda ba su da fasfor kuma ana kiransu kowa da ya ya kai takardar shi ta aihuwa da nationality da fotuna ya ajiye domin samun wannan fasfor na AES, don wancan fasfor na sai da yawo yanzu an bar buga shi kuma ya bar aiki. Allah samu dace.